DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru. A sabon wasan kwaikwayo mai suna Gaskiyar Lamari, labari akan bibiya da tantance labarai. Wasan an gina shi ne akan waɗannan 'yan uwan juna guda uku da suke zaune a garin Tunkuza. A wancan kashin, jama'ar garin Tunkuzan suna ta shirye-shiryen shiga zaɓe, inda 'yan takara guda biyu, wato Zaki da Korau, suke fafatawa a zaɓen fitar da gwani. A ranar fitar da gwanin, da alama akwai rahotanni daga jaridu masu karo da juna akan wanda ya nasara, akwai kuma hargitsi a cikin gari. Rikicin da ya ritsa da Zainab har ma ta sha tiyagas akan hanyarta ta komawa gida. A dai ɓangaren kuma hankalin 'yar uwarta Gaje ya dugunzuma saboda ɗan takarar da take so, wato Zaki, da alama faɗuwa zai yi. Wannan kashi mai taken "Ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare" ya fara ne daga ɗakin girkin su, inda waɗannan 'yan uwan suke tattaunawa akan harkokin siyasa.
Idan akwai wani lokacin da Zainab ta sani ya kamata ta yi shiru da bakinta, to wannan ne lokacin. Ta san yadda 'yar uwarta Gaje take ji akan ɗan takarar da ta fi so, wato dai Zaki, game da cin wannan zaɓe, kuma jita-jitar da ake yi ta ya faɗi zaɓen nan ba ta yi mata daɗi ba. Gaje dai har yanzu tana zaune a ɗaya gefen teburin na cin abinci, tana haki, tana kuma kurɓar lemonta kai tsaye daga kwalbar. Babu wani wanda ya magana cikin waɗannan 'yan uwa nata tun lokacin da ta shigo ciki. Bayan wani ɗan lokacin sai Rabi'u ya yi wani ƙunƙuni wanda ba a jin abin da yake faɗi, har ya bar ɗakin. Ya kuma san yadda yake yi ya kauce wa 'yan uwan nasa in suna irin wannan yanayi. Zainab ta ɗaga ɗaya daga cikin jaridun zuwa fuskarta, ta yi kamar tana karantawa, amma satar kallon Gaji take yi ta saman jaridar cikin hikima, wadda kuma ita Gajen tana cikin damuwa. Daga ƙarshe dai Gaji ta yi ajiyar zuciya ta fara sambatu ƙasa-ƙasa.
Taron ɓarayi kawai, su ne mana.
Bari ki gani. Na ga za a fara hayaniyar nan taku da kuka.
Afuwan Gaji, kin ce wani abu ne?
Dukkansu ba su da hankali, dukkansu.
Suwa?
Gwamnatin da hukumar zaɓe da kafofin yaɗa labaran dukkansu.
Me yasa? Me suka yi?
Don me zaki min wannan tambayar, Zainab? Sun yi maguɗin zaɓe, abin da suka yi kenan.
Wato dai abin da kike cewa shine dukkansu sun haɗa kai sun hana Zaki ya kai labari.
Haka ne.
To, na fahimci wannan dalilin takaicin naki, amma ai ba a kammala ba tukunna. Kin dai gane, hukumar zaɓe bata ce ga wanda ya ci ba.
Ab, yanzu ke da gaske har kin sare da wani abu saɓanin abin da suke shekara da shekaru? Rahoto da jaridun da suka bayar cewa Korau ne ya ci. Kuma a wannan ƙasar duk mun san haka abin yake nufi.
Haba ke kuwa, ba kya ce haka tukunna ba. Jaridu daban-daban sun bayar da sakamako mabambanta. Ba a san maci tuwo ba fa sai miya ta ƙare.
Wai ke baki gani ba ne? Rahoton da Tunkuza Wikili ya nuna Korau ne ya ci. Idan kuma Tunkuza Wikili ta bayar da rahoto, to miyar ta ƙare, an gama.
Haba, Tunkuza Wikili kuma? Ai bai kamata ki yarda da kalma ɗaya tak da waɗannan 'yan bambaɗancin suka fitar ba.
Ai baki kira su 'yan bambaɗanci ba bara lokacin da kika zaɓi Tata. Sun kuma yi hasashen cikin tabbas cewa shi ne ya ci shugaban ƙasa.
Ina jin kina wuce makaɗi da rawa, Gaje. Mu jira kawai har sai hukumar ta bayar da sanarwar ƙarshe.
Haba Zainab, ki yarda kawai. Na san Korau kike so, saboda ƙabilar su ɗaya da na babanki. Na san ma farin cikin haka kike yi a ɓoye.
Wannan bai dace ba, Gaje. Shikenan, kina iya cewa ma Zaki daga cikin ƙabilar babata ya fito, wanda ita ce ƙabilar babanki ke ma. Ina goyon bayan Korau ne saboda aƙidarsa. Korau mutum ne mai son zaman lafiya.
Aikin banza, aikin wofi.
A'a, ke ina zaki?
Ni na gaji da jin wannan maganar. Ɗan takarar da kike so baya son zaman lafiya. Korau baya son zaman lafiya. Ga ƙabilanci kuma ɗan ra'ayin riƙau ne. Ke da za ma ki gane, gara ma kawai ki yarda.
Kuma hakan zai fi wa kowa.
Ƙanwata, matsalarki ita ce kin cusa siyasa a zuciyarki. Ina baki shawara da ki fito da ita kawai zuwa bakinki.
Me hakan yake nufi?
Ina nufin kin fiye damuwa akan siyasa.
Ko ma menene, ni na fita.
Irin wannan yanayin wanda bai cika faruwa ba, wato lokacin da Rabiu yake yin wani abu ba aiki a kan kwamfutarsa ba, yana rakaɓe a jikin hannun babbar kujera yana bin harkokin siyasa ta talabijin. Hotunan da ya gasu nan ba wani kyan gani ba ne a gare su. Ga motar 'yan sanda da ta ɗaukar marasa lafiya suna nan suna ta jiniya. Ga wasu motocin kuwa na fesa ruwan zafi nan su ma an kawo su, sai kuma mutanen da ke guje-guje a hargitse. A wannan lokaci ne Zainab ta samu Rabi'u a kan kujerar.
A'a, Rabi'u, me kuma suke so yanzu?
So suke a sake kirgawa. Wai sun ce ƙuri'un zaki aka sace. Tsaya ga zaki nan zai yi musu jawabi.
Jama'a, lokaci ya yi da hukumar zaɓe da kuma gwamnati za su daina yin shishigi a harkokin jam'iyyun siyasa. Zaɓen fitar da gwani abu ne da ya kamata ya kuma wajaba masu ruwa da tsaki na cikin gida su aiwatar. Wannan zaɓen na fitar da gwani, maganar da nake a nan an yi maguɗi a kansa, kuma mutanenmu ba za su bari ba. Don haka ina kira da a fito a yi zanga-zanga ta neman a sake zaɓen. Ba ma maganar a sake kirgawa ba. Ƙuri'un da mutane na suka kaɗa ba fa za su tashi a banza ba. Ba za a salwantar da su don wata manufa ta maguɗin siyasa ba. Sam ba za mu yarda da haka ba.
Ba zan taɓa faɗa wa Gaje wannan maganar ba. Amma ina ganin zaki yana faɗan gwaggo a ƙofa ne. Waɗancan mutanen ko da yaushe ba sa son zaman lafiya.
Me kike nufi da waɗancan mutanen, Zainab?
Eh to, ba mamaki a ɗauki abin ta fuskan ƙabilanci. Ina jin 'yan ƙabilan zaki suna da jinin tayar da hankali a jikinsu. Kuma na san nima rabina daga cikin wannan ƙabilan na fito.
Gaskiya ina jin wannan ita ce magana mara daɗi da zaki faɗa min, Zainab.
Amma me yasa? Ina nufin na san babarka ita ma 'yar wannan ƙabilar ce. Amma kai ma ya kamata ka gane, duk lokacin da aka sami wani tashin hankali suna da hannu dumu-dumu a ciki.
Wannan ai kamar shafa wata al'umma kashin kaji ne, eh? Sabida siyasa kawai? Eh, da kuma abin da kika kalla a talabijin? Gaskiya ban ji daɗin wannan abin da kika gaya min ba. A matsayin ki na wayayyiya.
Rashin kwanciyar hankali a gidan 'yan uwan junan a bayyane yake, abin ya tsananta sosai. Haka kuma abin yake a kowane lokacin zaɓe, saboda wasu dalilan ba sa tare da juna akan al'amuran siyasa. Sannan ba a koyaushe abin yake da alaƙa da ƙabila ba. Kimanin sama da awa 12 kenan tun lokacin da Zainab da Gaje suka tsinka yawo akan bidiyon da Korau ya bayyana. Kuma Gajen ta fice a cikin fushi ta dai kulle kanta a cikin ɗaki, kuma sauran 'yan uwan su biyu suka ƙyale ta. A yanzu Zainab da Rabi'u suna zaune a falo. Zainab ɗin tana kwance akan doguwar kujera tana karanta littafi. Sai kuma shi Rabi'u aiki yake yi akan kwamfutocinsa, yayin da Gaje a gefe guda ta sauko daga bene tana riƙe da kwamfuta a buɗe.
Har na matsi na ji abin da zaki ci game da wannan, Zainab.
Menene?
Lokacin da nake faɗa miki ɗan takaranki Korau yana da ƙabilanci ga rashin son zaman lafiya, sai kawai kika kama kare shi. To, bari mu ga yadda zaki wanke kanki ga wannan.
Maganar me kike yi ne wai?
Duba, ga bidiyon mutuminki mai son zaman lafiya. Yana yaɗa kalaman ɓatanci ta yanar gizo. Yana kira ga mutanensa su fito su kare shugabancinsa. Yana faɗa musu su ƙona dukkan dukiyoyin mutane.
Ban gane ba.
Ab, to shikenan ai, dama ai ba za ki gane ba. Da kyau, to duba ki gani da idonki.
Idan kuka ci gaba da zaginmu, mutane na za su tashi su kai muku farmaki ta duk hanyar da za mu iya. Za mu mamaye wajen harkokinku, mu kore ku daga gari. Ba fa ku kaɗai kuka iya rigima ba, mu ma mun iya. Da rigima ake maganin rigima, domin mu ba ragwage ba ne. Mu ma mun iya. Za mu ƙona wajen da kuke Yin harkokinku da ma mutanenku. Wannan alkawari ne, ku ci.
Kin ji fa, wannan na fitowa daga bakin wanda yake so ya zama gwamna. Kuma wannan shine mutumin da kike goyon baya, Zainab.
Amma kuma yana mayar da martani ne ga kiran da naki ɗan takaran yayi na a fito a yi zanga-zanga na tayar da hankali.
Akwai damar yin zanga-zanga a cikin doka. Kai farmaki ga wasu mutanen baya ciki. Koma dai menene, 'yan sanda ne suke tunzura zanga-zangar lumana ta zama ta tashin hankali.
Wai da gaske ne Koro ne ya faɗa haka?
Kwarai kuwa, gashi nan a bidiyo kowa yana iya gani.
Ba ni in gani.
Idan kuka ci gaba da zaginmu, mutane na za su tashi su kai muku farmaki ta duk hanyar da za mu iya. Za mu mamaye wajen harkokinku, mu kore ku daga gari. Ba fa ku kaɗai kuka iya rigima ba, mu ma mun iya. Da rigima ake maganin rigima, domin mu ba ragwage ko ne. Mu ma mun iya. Za mu ƙona wajen da kuke yin harkokinku da ma mutanenku.
Wannan wace irin maganar banza ce?
Oh, kai ma dai ka faɗa. Gashi nan dai wani daban ya gane wa idansa.
Da wannan muka kawo ƙarshen kashi na biyu na wasan Gaskiyar Lamari, labari akan bibiya da tantance labarai. Me zai hana ku kasance da wannan shiri a mako na gaba domin jin yadda za mu ɗora? Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.